أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Lahadi, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau na Lahadi shine sirrin da idan ya kasance harkokinka ya tsaya, aka yi, aka yi, aka buga, babu mafita, dan Allah ka je ka yi wannan sirrin. Idan yana da kyau ka tara almajirai su yi maka wannan addu'a, in Allah ya so yadda sai ka fita daga wannan kuncin da kake ciki. Idan ya kasance kana cikin kunci, ka rasa yadda za ka yi, ba kasuwa, harkoki ya tsaya, dan Allah ka tara almajirai su yi maka wannan addu'ar, kuma sai ka yi wannan sadakar da kamar yadda za mu yi bayani a gaba. Insha Allah sai harkokinka ya buɗe, ka koma fiye da yadda kake da a da, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Idan ya kasance harkokinka ya tsaya tsaf, ka buga, ka yi can, ka yi nan, ka rasa yadda za ka yi, sai ka tara almajirai, sai a yi maka karatun Suratul Kahfi. Suratul Kahfi, wato alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan zuwa ƙarshen sa, za a yi maka karatun sa kafa 41. Kuma sannan za a yi maka karatun Suratul Waqi'a, wato iza waqa'atil waqi'a laysa waqi'a ta kazba zuwa ƙarshe, za a yi maka karatun sa kafa 41, sai a karanta kutubarsa. Nan ina fata an gane. Sai a yi maka karatu kutubarsa. Idan aka gama wannan, sai a samu zakara. Kuma idan ka samu dabba kamar irin ko akuya haka ko rago, za ka iya yanka. In dai ba ka da ƙarfin rago ko akuya, sai ka a samu zakara, sai ka yanka, sai a yi sadaka. Amma waɗannan almajiran da za ka kira su yi maka wannan addu'a, ka dan yi masu alkhairin da za su yi farin ciki sosai. In Allah ya so yadda harkokinka zai buɗe inda za ka ringa samu fiye da yadda kake samu a da. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. In dai harkoki ya taushe, ka rasa yadda za ka yi, ka buga, ka yi wancan, ka yi, ka yi, abubuwa ya ki saituwa, dan Allah ka sa a je a yi maka wannan addu'a. In Allah ya so yadda harkokinka sai ya buɗe da yardan Allah bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai, ko mu da kanmu muna aikata shi, mu da kanmu muna aikata in dai an shiga irin wannan halin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, dan Allah jama'a a riƙe wannan addu'a, yana da kyau sosai. Duk lokacin da ka fuskanci irin wannan matsala na tsayarwa harkoki, da Allah ka je ka fito da wannan addu'a, ka tara almajirai a yi maka shi. Kuma in dai kai malami ne, kana da almajiri, in dai kana so za ka iya tara almajirinka su yi maka wannan addu'ar, kuma a yanka, insha Allah sai an samu mafita daga halin da ake ciki na kunci, insha Allah ta'ala. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Babu wanda ba zai iya yi wannan addu'ar ba, babu wanda ba zai iya sa wani a yi masa ba. In dai kai ko kai kana harkar kasuwanci ne, ko kana harkar kwangila ne, ko aikin gwamnati kake, akwai abubuwan da ya shige maka a cikin al'amuran in kana aikin gwamnati, Al'amura ya shige, ka rasa yadda za ka yi, insha Allah ka sa a yi maka wannan addu'a, insha Allah zai ka samu mafita da yardan Allah. Kuma ko mace ita ma za ka iya sa a yi maka wannan addu'a. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin sa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu akan namba wayar mu ko a tura mana sako akan WhatsApp na banin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, ya ba mu sa'a da nasara dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.